أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على الرسول المصطفى وعلى آله وصحبه أولي العرفان والوفاء. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna ranar Attanin 28 ga watan 11 shekara ta 1446 Hijiriya, wanda yake yayi daidai da 26 ga watan 5 shekara ta 2025 miladiya, inda za mu ci gaba da karatun littafin Maqamatul Hariri a wannan majalisi namu na gidan Alhaji Ibrahim Usman Atida, da fatar Allah ka waffaka mu da fassara daidai, Allah ka amfanar da mu da abin da za mu karantawa, Allah ka sanya wannan karatu ya zan sanadiyar samun aljanna firdausi gare mu. Idan ba mu manta ba, satin da ya gabata mun kammala makama ta 48, insha Allah za mu tashi makama ta 49. Malam ya ce al-maqamatu tasi'atu wal arba'una as-sasaniyya. Maqama ta 49 wato ana jingina ta zuwa ga Sasana, wanda yake shine kaka ko uba na maroƙa duka. Hakal Haris ibn Hammamin, nomo dan mai himma yayi hikaya, qala balagani anna Aba Zaidin hina na hazal qabdata wa batazzahu qaidul haramin nahbata ahbarabnahu ba'da mastajasha zihnahu. Balagani, labari ya isa min, anna Aba Zaidin, cewa Abu Zaidin, hina lokacin da na haza ya kusaci alƙabdata jimƙa, ya shekara kusan 90 da ‘yan kai, mutuwa zai yi kenan, yana ganin za a karɓi rai ne. Wabtazzahu qaidul harami, da baibiyar tsuha ya zage mai annahabata zabura, irin yunkurin da ya kai baiwan gagari baiwan ga ƙasa yana al'amura ne, to kuma yanzu wannan abu bai yiwa saboda shekaru sun tahi. To a habarabnahu, sai ya halartar da ɗanai ba da mastajasha, bayan ya jinjina zihnahu, kwakwalwar yaron nan. Yaron ya samu tarbiyya ta daga gare shi, duk yawon da ake yi da shi ake yi, kaga ya samu karatu, kamar yadda Yaqubu ya tara ƴaƴa ne. Wa qala lahu, ya ce gare shi, ya bunayya, ya kai dan ƙaramin ɗana, innahu qaddana irtihali min alfina'i waqtihali bi mirwadil fana'i. Innahu haqiqa abin da ash-sha'ani, irtihali cirata ta min alfina'i daga farfajiya, qaddana ya kusata, waqtihali yin kwalli na bi mirwadi da macin alfana'i karewa, shi ma daidana ya kusata, wato alamun mutuwa sun bayyana. Wa anta bihamdillahi waliyu ahadi, kai ko tare da godiyar Allah kai ne majibinci zamani na, wato kai an magaji na. Ko duk abin da mutum kai yana gurin da na shiga dai shi baban baɗi na da dil a yana yanzu mutuwa zai, amma ya kire ɗana ya gani ya iya. Wa kabshul katibati, kai ne karo na babban yaƙanya, wato wa katibatin labastuha bi katibatin shahaba abasilatin yukhafu radaha. Duk inda aka shirya yaƙi to kai ne jagora, kai akabshuha. Assasaniyati na Sasana, duk wani wanda za a jinginawa dan maroƙa, to yanzu kai ga alama kai an ra'isu hamin ba'adi bayana, da kai zaka gado, amma Abu Zaid shi a shugaba yanzu da yana da rai. Wa misluka la tuqra'u lahu al-asa, kwatankwacin ka irinka to ba sai an kwankwasa mai sanda ba, ba sai an ce mai kaza ko bari kaza ba. Wala yunabbahu, ba za a faɗakar da shi bi darqi, wato da kwankwasa alhasa tsakuwa ba. Wato duk karin magana na cewa ba wai sai an yi mai bincike an sa duwar watsu ba, an yi mai lisahi a gano kaza akwai nasara ko kaza babu nasara, irin ka ba sai an yi ma haka ba. Walakin qannu diba, sai dai mustahabbi na abuna wanda aka so, wato an yi kira ilal izkari zuwa ga tunatarwa, an so a tunatar. Waju'ila, kai ma an sanya tunatarwa sai kalan, wato gogaggen takobi lil afkari ga tunanuka, yadda ake sanya abin gogewa a goge takobi don a raba shi daga tsatsa, to haka aka sanya tunatarsuwa goge tsatsar da a cikin hankula. Duk yadda ka saba da abu, idan ba a yawan tunatar shi ka yana dan iya kura, to amma in ka tunatar shi ka to an goge kurat. Wa inni usika, haqiqa ina maka wasici bi malam yusi bihi shisul ambada, ina maka wasici da abin da shi su bai wa wato fatake wasici da shi ba. Abin da yasa aka ambaton ƴaƴa ne da al'ambat, saboda akwai wani wuri inda duk wato fatake jam'u na baɗin nan in suka yi tafiya nan suka sauka, to sai kuma shi su yi aji ƴaƴa ne wurin, to sai aka kama ambaton ƴaƴa ne da sunan masu sauka wurin, amma ba al'ambat a sunan ƴaƴa ne ba. Wala Yaqubul asbat, kuma Yaqub bai wasici da jiku ɗaya ne ba, saboda shi ce ya la tamutunna illa wa antum muslimun, ni ko ba haka zan yi ma wasici ba, kaga bai musu iri ne ba. Don haka fa hafafka har da ce wasiyati wasiyata, wajanibka nisanci ma'asiyati saba min wahuzu wato kai bibiya bi misali da wato wahazu misali, kai bibiyan misali na, ma'ana iqtadi bi kai koyi da ni.
Wafqahaka lura da amsali tamkokina, fa innaka haqiqa kai inistarshadta idan ka shirya bi nushi da nasihata, wastasbahta kuma ka yi yadiya bi subhi da sahiyata, amra khanuk run hakka za ta yi tsace, ma'ana lalle koyo shi an ka zo inda kake ana samun abin da za a ci. Warta fa dukhanuka hayaƙinka zai kama cira, duk an ka biyo garkaka ana ganin an aza tukunya, gidanka akwai hayaki. Wa in tana saita amma idan ka jawo mantuwa ga surati wasici na, wa nabazta kuma kai jiha da mashurati shawarata, to ramadu asafi ka hamburki toka ta asafi ka duwatsun murhunka, to kalla za ta karamta, ma'ana za a yi rashin haɓi gidanka. Abinda ka kawo ko rashin haɓi, rashin aza tukunya, rashin dawa ƙone itace. Shi ko abinda ka sa ba a ƙone itace, rashin dawa aza abinci. Shi ko abinda ka hana abinci talauci. To kaga shikenan, wato ma'ana za ka yi talauci in kai wasici ka ƙi amfani da wasiyata. Wa zahida ahluka wa rahaduka fika, sannan da iyalinka da jama'arka za su yi kyama gare ka. Ya bunayya, ya kai ɗana, inni jarrabtu haqa'iqal umuri, na jarrabi haƙiƙanin gaskiyar al'amura, wa balautu kuma na san tasarifa jirkici jirkitin adduhuri zamunna. Fara'aitu almar'a bi nashabihi la bi nasabihi. Fara'aitu amma da ni yi bibiya ni bibiya sai ni ga almar'a wai mutun yurfa'u ana daga daraja te ko yarfa'u yana ɗaukaka na bi nashabihi da zaɓar dukiya tai. La bi nasabihi ba dangantaka te ba. Nawa gare ka shi a girman ka ba a tsaya bai dawo abbabanka wa aka kanka. A'a mi kan mallaka ya ce da yayi tatabbu'i yayi istiqra'i shi wallahi ya gano girman mutum abinai. Wal fahasa sannan in za a bincike ana zuwa bincike na an maksabihi daga cirfa tai sana'a tai da ka tahi bi dan mata ana cewa mi harka tai. La bi hasabihi la an hasabihi ba dangane ne ba ba za a kame cikin dan wani gidana ba wa abba ba ne a'a shin yana da abin yi saboda kun san abubuwa sun ɓaci yana iya riƙa ta kaga za a yi an maksabihi mi as-sana'a tai sannan sana'ar da yake ana tsammanin kila ya kuɗi nan gaba don cikin sana'o'in zai haɗe su kala kala na. Wa kuntu ya ce to lalle na kasance sami'tu na jiyo daga manya-manyan mutane annal ma'aisha lalle rayuka wai anna sababal ma'aishi sabubba na rayuwa to abubuwa huɗu na. Na ɗai imaratun watun mulki sarauta samun muƙami wa tijaratun sannan da kasuwanci wa zira'atun da noma wa sana'atun da sana'a hannu. Sabubban dai cin abinci to waɗanga guda huɗu na ‘yan abaka kansila ciyaman ko gwamna ko shugaban ƙasa sabubba na kwasa kayan mutane a ci abinci ko kuma ka zan ɗan kasuwa faɗi tashi ina kai ka sau ka sai suwa ko kuma ka zan manomi kullum kana gona ko kuma ka iya sana'a hannu ko ɗinkin hula haka ko ɗinkin tela ko ƙira ko makamancin wannan. Waɗannan su ne sabubba. Ya ce fama rastu hazihi al-arba'a kuma sai da ni zozayya da duk waɗanga huɗu kaga Abu Zaidin dan hadari na ko waje sai da ya shiga. Yace li anzura don in yi tsokaci in yi cinkaya ayyuha awfaqu wa anfa'u wace ta fi dacewa kuma wace ta fi amfani. Fama ahmadtu ya ce wallahi ban gode ma ma'ishatan wata wato rayuwa ba min ha daga cikin su duk huɗu din ga. Walastar gadtu babu wadda ni samu rayuwa ragadan ishatan walastar gadtu wato ban samu sauƙaƙa ishatan rayuwa ba ko abinci fiha cikinsu. Wato duk waɗanga abubuwa kaga dai masu haɗe tashi wajen ɗan mulki ko yadda aka wahala ba a samu ne haka ɗaya ragadan. Sannan shi ma masu kasuwanci kana ganin a tura dukiya na iza ta nan ga ba haka ɗaya ba. Sannan manoma ma in kullum suna can masu harka hannu shi ko kuɗi ma bai yi mahiya. Amma furasul wilayati ya ce amma daman maki na sarautu da muƙamai wa khulasu da sancewa al'imarati mulki wato ‘yar dama ta a ɗanyi jagorancin da hitan mulkin daga ma'abuta shi ya ce wallahi faka abu gasil ahlam yadda kasan yayi yana ɗina mahulki da wahalat yanzu hito wannan demokuraɗiyyar ga ta 99 yanzu har an canye gwamna uku ko nan Sokoto muna da uku sun yi takwas takwas to mun raba shi da mahulki kamar ɗazu na sun kai ta kamfi har an yi rayuwa an ƙare ka abu gasil ahlam wal fai'i kamar inuwa ta almuntasafi wadda ta shahi bil zalami da duhu wa nahika ya ma ishe ka gussatan maƙura bi mararati da ɗacin alfiɗa mai yayiwa balle radda an ga tozo a handin uba in zaka miƙa shi ga haka matsayin yake. Wa amma to ya ƙare da kenan sarauta ga matsalarta.
Wa amma bada'i'u, amma sil'o'i na at-tijarati kasuwanci, to fa urdatun abin giggittawa na lil mukhadarati ga haɗura. Dukiyar ka bata ga hannunka. Kullun ta hita, Allah Allah haka Allah shi mai sama ita. In kuɗin sun ka zama kaya kuma hwaɗi tashi haka kuma kayan ga su koma kuɗi. Haka nan na wani in ka bashi Allah Allah haka Allah ka sa da ita. Ayi ma fake alert, ayi mami, ayi mami. Don hakan ga haka suke. Yace waɗu ummatun kuma abinci na lil garati ga mahara, kowa kai yaka target. Ni hakka yake aka tare motoci haka an ƙwace gadaje. Kuma dukiyar ka a wata ran mota ta ɗauka sun hina miliyan ɗaruruwa. Allah Allah ɗaya aka yi aka don hakan ga abinci na wanda ka gitta lil garati ga mahara. Wa ma ashbahaha wai mamakin kamat dukiyar kasuwanci bi yuri da tsuntsaye a ɗayyara ta masu hira. Aka ɗai haka nan an ce wani tsohon mai kuɗi na. To har yayi kuɗin sun ƙare sun hira. To mamaci ne da tsuntsu. Ya ce to haka kasuwanci yake. Ya ce tsohon Alhaji na. Kaga yaki na an ƙare rayuwar wai. Ya ce wa amma ittikhazu diya'i shi ko abin da ya shahi riƙon bai'a wato sil'o'i wato na wata saddi da bijira lil izdira'i ga shukka su ko manoma kullun kwasa da kalmi da mi da mi. Yace fa man hakatun kaskanci na lil a'rabi wato ga mutunci. Kana iya dunkuna na alhorma amma ba su sawa har shekara ta kare kai hakka gaji kai saraka su babu hilin su kullun kana gona to kana gona duk ba su tafiya can ga dunkin ƙwarai kan an yi wataran korar sallah kana ganin sun biya can. Wa quyudun sannan da baibiyoyi na a'iqatun masu kangewa anil irtikabi daga abin ga suka shine la tarkudu irtakaba na jago ibta'ala wato daga tafe tafe kuma gona ita ka hana ma kana son tahiya amma bai yiwa don yanzu lokacin har harin da mana aka yi ko shukka zaka jin sun ci da an kare a ce lokacin girbi yayi da an kare an ka girbe sai ga an ce to a fara kai taki gona har shekara ta kewayo baka da halin tahiya. Wa qalla ya karamta ma ƙwarai rabbuha ma'abuci gona khalayohinta an izlalin daga wulakanci aw ruzika ko kaga an azurta shi rauha balid hutawa zuciya ne shi an ce irin gaba da kyau ko an shukka ruwa da mana in ta yi yawa a ce duk ta wuce da kayan ka bai huta kullum mai gona a yi dan mutum mutumi a aza cikin gona in ka gobin abin gashin kawa a ce in tsuntsayen nan in sun kasa ka sun kai minti 10 to gara a ce robarin sun shiga gonar kara su yi minti 10 wurin nan yanzu suna canyi da sabar ma ɗai ganye. Wa amma hirafu ulis sana'ati shi ko sana'a ta masu sana'a hannu sana'o'in su tsirfarsu to fa gairu fadilatin galibi bakin gi ta kai anil aqwati daga abinci ba ko ya gare haka mutum ya wuce aikin da ya ci haka ya yi dinki duk ya kare duk waɗanda sun kai dinkunan sallah Allah ya zo yanzu an ka binciko su ma sun harcin bashi sana'a hannu su kai an bar dinki yanzu ko sallah ta wuce ku sauran su to ka gani lokaci gare ta yayin ta akai. Sannan wala nafiqatin ba ci ta kai fi jami'al awqat cikin lokaci ko wani lokaci ba bai wa lokaci gare ta sana'a hannu. Wa mu'zamuha mahi yawan ta ma'asubun wadda an ka daure ta bi shabibatil hayati ma wai dai da samartaka ta rayuwa. Za ka ga cewa yanzu duk mesin din da ya shekara 80 ina shi ina ima bulo. Sannan kuma can bai tara wani abu dun bai tara ba wancan daidai ci na. Wannan kuma ga ƙari ya ƙare. Mai ɗinkin hulla ido ka san dai da sun shekara 80 sun yi rauni. Kaga bai ɗinka ta. Yace to sana'o'in hannu galibi balle yanzu kaga yanzu da kana jin ƙiƙi jibi su kuma su daɗin yuƙa. To kuma da ta wuce kuma sai wata shekara. Balle ma ana iya tuwar sai a bar yayin masana aka gaba ɗai zamani ya wuce da ita. To sana'o'in hannu su haka nan galibi unhwanin su ga samartaka kana da ƙarfin ka ya ƙare kuma shikenan. Yace walam ara ma huwa baridul magnami ni dai abin da nika faɗa ma ɗana kaga sana'o'in ga huɗu ko wace ya faɗi illata. Ni ban ga abin da yake mai sanyin samun wato unhwani ba shine ganima lazizul mad'ami wato wanda an mai daɗin ci wa fil maksabi mai cikakkar tsirwa safil mashrabi sannan wanda adda haramtattan mashaya to ban same shi ba illa alhirfata face sana'a allati wa ba'aha sasanu asasaha wadda sasanu ya aza foundation ɗinta baban baɗi tunda sai ya hito ya ruhu bidanan ya ga duhin ma sun ya ruhu bidanan ko da ka haɗuwa da shi ya ce a ga mawaƙa shi garnya kuna ganin hatta shi shugaban ƙasa wa mawaƙi ya ba shi ga yaki yana zama ne to waɗannan sana'o'i su gayi babu wahala ba ga jiki ba ga jikka ba awo bai kariya amma shi awo ƙwarai ko amma dai ya samu kaya kuma ka gani ba prof bai ji abin da an ka faɗi ba amma kuma an samu wani abu. Wannan wa'a kuma ya nau'antar da ajnasa jinsi jinsi ɗinta.
Ana ganin wani ya laɓe babban baɗi na wani waƙa shi kai, wani kaza shi kai, wani mi shi kai, salo salo gare ta. Wani ma ɗan dan hora ɗaya na shi ɗaya shirya ɗan fi wannan kala kala yan nau'an taron in baka yau ga wata nan. Wa abrama ya kukutar da nara hautar ta fil khafiqaini gabas da yamma ko ina sai da takkai. Wa awbaha kuma ya bayyanar da manara hasumiyar talibani gabra ga 'ya'yan ƙasa waɗanda yake laysa baina jismihim wa baina turabi shay'un hijab, waɗanda yake shine algabra'u ƙasa mahiya talakawa kenan, waɗanda kullum galibi saman ƙasa suke. To duk wanda talaka sai ga haka za ka gani ya tashi cikin masallaci ya ce in ma mai mutunci na ga ce maliman do Allah yana dan sanya sai ya bayani ya ce to wallahi babu komi cikin gida, ko yarinya tana asibiti, ko wani na kaza ba radi kana kana kowa ya ko ina ta shiga. Fa shahidtu ya ce kuma na halarci wa qaya ha inji Abu Zaid yana hada madane mu'liman alhali na ina mai sanya maka wace alama duk wace ko wace harka ta sasan to na yi ta na sa mata alama. Waqtartu na zaɓi wato simaha alamomin ta misaman su ne alama li gare ni. Da na shiga wurin nan na san in yanzu ya shiga cikin almajirai ya san irin nau'in baran da adiri yayi, in ya shiga cikin 'yan kasuwa ya san irin wanda ya dace, wanda aka yi can in kai shi nan bai. Su mallamai da ka isko su wada musu haka to ko da su je kawo aziku ni da sauransu, kuma da ganin huskokin su haka huskan maruwata ba. Kuma Allah ya hana ruwa da irin haka yi musu tambayi. Babu ƙala na hana ko da an bi mallam ya ga ce mai babu ƙala na hana sai duk jiki ne ya mutu. Kaga mai ruwa makiyan Allah na kenan ba shi ganin annabi don azaba dai an kai shi so ita jama'a. To ya ce iz kanatil matjara allazi la yaburu, iz saboda kanat sun kasance al matjara ita ce sana'a, al matjara labarin kanana waɗance ne abubuwa na sasana sun kasance ita ce sana'a allazi la yaburu wanda bai tasgaro ba ta halaka ba a karewa. Wani man hala mashayata allazi la yaburu da bai faƙewa. Wal misbahi tilata allazi yashu ilaihi aljumhur wadanda duk mai yawan mutane suna cinka ilaihi zuwa gare shi. Saboda za ka ga cewa mallamai ba su yi ta ba, ƴan siyasa ba su yi ta ba, ƴan kasuwa ba su yi ta ba. Da an bi ka ana ma kirari, in ma ka bashi ka sallamai ko kuma yayi ta yi ka ji kunya ka kuma kai aka kallo marwaci kake, na dole ka sallamai. Kowa na shiga. Za ka ga wasu ma ƴan ƙarfi gare su sai ga ana musu kirari saboda ƙarfin da Allah ya ba su. Ƴan dambe da ƴan kokowa. Wa yastasbihu bihi al-umyu wal-uru. Al-umyu makahi wal-uru da masu ijiya guda yastasbihu suna yada hitila bihi da shi. Da makahi da guramu da wa da wa za ga kowa na lafiya cikin wannan harka. Wa kana ahluha ma'abuta wannan sana'a ta sasana azza qabil su ne mahi buwaye kabila. Wa as'ada jilin su ne mahi arzikin tsara. La yarhaquhum masu haifin masu shaha haifin zalunci la yarhaquhum bai lulluɓe su aw yahifa ɗin nan. To shine hafa yahifu haifan. Wala yuqliquhum sannan sallu saifin sanci takobi la yuqliquhum bai raurayar da su. In baban baɗe ya bika ka juyo ka shato ka bai hankuri gare. Juriya yake duk an haɗa musu sharaɗinta. Wala ya khashawna ba su jin tsoron ho mata ƙarin lasi'in mai ɗan ƙasa duk wanda kai kore su kai musu wulaƙanci za ka ce ba su ba ko ga jikinsu. Wala yadinuna ba su ɗabi'antuwa wato ba su ɗa'a lidanin ga manisanci wala shasi'in ko mai manisanci wato makusanci wala shasi'in haka manisanci. Wala yarhabuna ba su tsoro min man baraka daga wanda ya walƙa war'a da ya cida. Wala yahfiluna ba su kulawa bi man qama da wanda ya miƙe waƙa da ya zauna duk yadda kai daina su gare su zai bi ka zai bi ka in ka bashi hankuri kuma ya tahi kayan ajima ya koma dawowa kai da dai rabuwa da shi sai in ka bar wurin nan. An diyatuhum majalisar su munazzahatun tsarkakata wa qulubuhum zukatansu kuma murafhatun ko muraffahatun wato hadda sun ka huta na. Wa du'amuhum abinciccikan su mu'ajjalatun abin gaggautawa na. Wa awqatuhum lokutan su gurrun muhajjala wato masu harin su hane na farfaruna ko muhajjalatun masu dandana. Aina ma saqadu duk inda kaga sun haɗi to laqadu cintuwa su kai. Wa haisu man kharadu duk inda sun hakutsa to kharadu yan suna taluwa sai sun ballo abu. La yattakhizuna ba su riƙon audana wurin zama guda. Yanzu kana iya rabuwa da shi ne wajen ɗaurin aure kana komawa da shi ka koma gami da shi gamawa da shi. Kana yana wanga gari har gari suka bari ba. Wala yattaquna sannan ba su tsoron sultanin shugaba sai haka sun bi basarake duk wanda aka kwarjin ne in ka zo inda yake faɗo haka amma sai haka sun bi suna mai kirari ba su tsoro nai. Wala yamtazuna sannan ba su da bambanci amma ta gadu daga halittar nan da ke wayuwar gari khimasan da ɗan kwararin ciki wata ruhu su maraita bi da cikakken ciki ba su da bambanci da tsuntsaye. Ka ga babban baɗi amma gudan ƙato. Duk abin da ya samu ciki ne gobe na da ita kuma ba ga jiki ba ga jikka ba dukul dukul kullun.
Don hakan ga tunda su haiku suka hida kasan. Sai kai mamakin wayo faɗa musu akwai lalura wuri kaza. Fa qala lahu ibnuhu, ɗani ya ce ya abati, ya kai babana, laqad sadaqta, wallahi kai gaskiya fi ma na dakta ga hurcinka, walakin naka sai dai kai rattaqata gamewa kai wa ma fatakta baka buɗe ba. Can ko kana tarat kan fa fataqnahuma. Don haka ajmalta wa ma fassalta, kai ijmali dunkulewa kai min bayanin dai haƙiƙanin abin ga yadda yake don Allah. Fa bayyin, ka bayyana suwali gare ni, kaifa aqata difu, ya zan taɓowa, wa min aina tukallu katifu, kuma ta ina addade a harcin ka hada naman ka hada in an gamu da wanda addade a yi babban badanci a samu wani abu, ta ina addade a fara. Qala fa qala, ya ce ya bunayya, ya kai dan ƙaramin dana, innal irtikaba, kaga suka, to babu hashi a ƙofar babban daci, dole na tahiya kai ta tunda wuri-wuri ka zo kuma ka bi mutum wa su laƙe ma haka suka yi. Wannan shaɗa sannan horin ciki jilbabu hashi amma ya hinta kakka yadda ka sha toka. Kai ta hankuri duk abin da an ka ce ma. Wal fi'ina ta kaga wayo da lura misbahu ha ita ce hitilarta, ka zan mai wayo. Wal hata rashin kunya silahu hashi amma makaminta. Fa kun kannan ka kasance a jawala mahi shawagi min kudurubi daga rozo rozo ko doki bai hika gudu ba. Kayi nan kayi nan da an ƙara wa lura ka shi akai wata kayan a canyi. Wa asara kuma ka zan mahi tahiya min jundubin daga zan kalalo ka hiƙemshi yawo na dare. Wa an shaɗa sannan ka zama mahi nishaɗi min zabiyan daga barewa muqamirin wanda an kai daidai cikin harin wata. Cikin haske kaga da yaga hasken wata cikin daji dara ta samu. Yayi ta tsalle, yayi ta tsalle, to kai ma kai ta tsalle. Wa aslada kuma ka zama mahi rinjaye min zi'ibin daga kura mutanammir mai kamar damisa. Wa qadah sannan ka kasta zanda kastun jaddika rabonka bi jiddika da kokarinka. Iya kokarinka iya samunka. Wa qara sannan ka ƙwanƙwashi babu ƙohat ra'ayika wato abincinka. Duk inda abincinka ya kai rabonka ka tai ka bi shi bisa aikar ƙoƙarinka. Wajub ka yi shawagi ga kulla fajjin ko wace hanya, walij ka shiga kulla lujjin ko wani zurhi ka noce. Wanta ji sannan ka yi kiyon kulla raudin ko wace fadama, wa alƙi ka saki dalwaka gugakka ila kulli haudin cikin kowane tafki. Wala tasami dalab haka kosa mai dafa. Ka nace ka nace ya ce eh hankuri ka ƙi. Wala tamalla aw kaka kosa ma addu'a ba lizimta. Faqad kana maktuban lalle ya kasance rubuce ala asa shekhi na bisa ga sandan babban mallamin mu sasana sasana. Abinda an rubuce ga sandatai man dalaba duk wanda ya bida jalaba yana jawuwa. Shi an rubuce ga sandan babban maroƙa. Na ga ya bida suka yi dare da rana. Wa man jala kuma koyi shawagi to nala yana samuwa. Wa iyyaka wal kasala sannan ina maka kashedi da ƙiuya. Haka zan mai ƙiuya kasala. Fa innahu unwanun nahusi wato alama ta rashin arziki. Nahis na tauraro. In ka ga mutum da ƙiuya to alamar da ke ya samu maƙiyaci. Wala busu sannan kuma ƙiuya da ka gani shine tufafi na zawil busi ma'abuta talauci. Wa miftahu sannan shi an mabuɗin almatarabati talauci. Wa liqahu kuma shine bayan almat'abati wahala. Duk wanda ka sun ya haihu maka ne wahala da kai ne to ya ja maka ne ƙiuya. Wa shi matu kuma ita alama al'ajazatil jahalati kasashi jahillai. Wa shinshinatu kuma ita ɗabi'a alwukalati zauna gari banza in zaman kashe wando. Attukalati wato masu dogaro ga wasu. Attukalati sannan kasashi. Wa mashtara al'asal babu huwa wallahi mai shan zuma. Man ikhtara al-kasala wanda ya zabi ƙiuya to lalle mashtara bai sha al'asal zuma ba sai wanda ya daga. Wala mala'ar rahata man istawda ar-rahata man istawda wanda ya zauni ar-rahata hutawa la mala'a bai cika ar-rahata tahime ba. Wa alayka bil iqdami na gamma wa bil iqdami gaba gaba ka tai ka dun hara walau alab dirgami ko da ko zaki na. Duk wanda mutum ya zabura an ga ce ga can ko gwamna na ai ƙoƙari ya kai gare shi kai kalma guda ya jita. Kila ya ce a to mai da kai. Walau alab dirgami ko ana ya kuta kai ce ya kuta guda ta ai. Kolin ta yan sanda su izo ka ko a je hoka to shikenan an ƙetare wannan. Kuma in ya ce a matso da kai kuma shikenan gwadawa na akai cikin kila aka da gwada jirgin sama ya tashi. Fa inna jara'atal janani lalle kaga yaji na zuciya jarumta tun iku ita ke hurtar da allisana halshi. In kana da jara'a to sai zan halshin kana iya magana. Wato liqul inana kuma tana sakar da wato ragwama tana sakin ragwama sai zan in mutum na da jara'a sai ko ina ya kutsa. Wa bihatu durakul huzwatu kuma da jarumta aka riskar rabo watum laku a mallaki asar wato yawan dukiya.
Kama annal khawara, duk halin da ake ciki da kidnapping din, akwai wanda duk sati sai ya zo Kano. Ya tafi ya so kaya komi, kuma yana na cin umarni ne. Wani ko ya yi ta gaba ɗaya, kaga shi kuma dole na kaga ya hankurin rashi. Kama annal khawara, yadda ka san rauni, sinul kasal shine tawaye na kiwiya kasala. Wasababul fashal kuma shi asbabin rasawa, hasara. Wa mabda'atun kuma shine jinkiri, wato lil amali ga aiki, sababina. Wa makhayyabatun sannan sababina na rukushi lil amali ga guri. Wali haza qila fil masali, saboda haka ma an ka faɗa cikin misali, man jasara, lalle duk wanda adda ƙarhin hali a yasara yana yawan dukiya. Wa man haba, mai tsoro ko khaba yayi rukushi. Summa ya ce uburuz, shine summa buruz ya bunai, ya kai dan ƙaramin ɗana, in zaka hita wajen bambadanci to ka hita fi bukuri cikin sauri na abi zajirin, baban zajiru, kinaya ta hankaka, tunda so haka haka wannan tabo ya ce to ka hita, kaga tunda sai yanan wasici ne suka aiki da shi, tunda so suka hita. Sannan wajara'ati, ka hita da jarumta ta abil harisi, baban Harisu zaki, sauri na hankaka, saukon hankaka, jarumta ta zaki. Wa hazamati, da tamantaka ta abi qurrata, wato hankaka, wato abin ga yake da suna ga tana alhirba'u, hanwawa, ba ta sakin rihi sai ta kama wani. Don haka haka suka yi, in an ka laƙe maka, an ka laƙe maka, an ka bi ka ana baɗanci, da kaga ya sai ka wani gani ya bi ka ya minti 2 ko 3, makan ga yana ganin wani ya ga kilar ta kwala nan sai ya can. Don haka zan cikin hattara ta hanwawa, da ka gane ta ta saki wanga ice, to wani ta jiya sai ta wanga sai ta kace, sai ga bunne tana yi saki na ta wada nan haka take. Wa khatli kuma da zamba ta abi ja'adata, wato baban ja'ada, shi kuma kinaya ta kura. Wa hirsi, sannan da kwaɗai na abi uqubata, wato abin gan alaben ruwa, han mutunci ya kai. To ka zama mai kwaɗai iri ne, don hakan ga ai inda ka hirrai suka zo go. Akwai wani cikin dattijai da an ga ce ya zo inda wani da ya ƙare ya mai addu'a mi da sauran, sai ce mai to shi ba musulmi na ba, sai ce to kama huta ai. Ya kama huta, amma shi dai a sallamai. Ya huta, ya ma huta ba musulmi, amma dai shi ba sallamai. To in bambadanci da bara da ya kai inda ya kai, to baka ma tamizi ai. Wata zai mutu ya roƙo ma ya tafi wata ran ko da ka ahamuwa kayan wanda zai bara gare ya gano ɗani na ma. Ya ji ce baba na ya ce a wani kai na abin ya kawo nan gida. Tun da duk an hita bida. To don shi na ya ce wa hirsi abi uqbata, shi ababan uquba waladin ruwa. Wani shaɗi abi wasabin, sannan ka zan hada nishaɗi na baban zabura, ita ce barewa kullun cikin tuma take. In kakka damu ba zake su yi hushi. Wa makri da makircin abil Husaini, wato dila, shi abil Husain da sadun. Wa sabri, sannan da hankuri na abi ayyuba, baban ayyuba, raƙumi. Ai ta loda mai duk abin da an ga ce ma kai ta hankuri. Wa taladdufi, sannan da sauƙin hali na abi gazawana, kyanwa. Musa saboda dallashinta da mu'amalar ta kaga har ta saba da mutane, cikin mutane take, inna hamina dawafina wa dawafat. Shikenan to kazan haka. Sai kaga ban baɗi ya koma abokin hirar manya. Saboda hankuri ne na waito a kora tun kana hushi da shi in ya torin ka wata ranka ya yi minti 10 ko 15 har hira zaka jawo shi. Ya kare ka sallamai. Su zo inda mallamai, su zo inda yan kasuwa, su zo inda masu mulki, babu inda ba a saba da su ba. Hankurin nan na Musa da gare su da taushin hali. Wa talawuni, sannan ka kama jirkita fa irin talawunin abi bara kisha baban zane. Wato wani tsuntsuna kamar ka ce tsuntsun Makka, za ka gane shi da launi daban-daban. Wata ran in ka ga babban baɗe da sura kaza, wata ran ka gane shi diresin ma hadda na dogare su kai. Su yi wa gaggawa, su yi wa gaggawa. Wata ran ka gane su ana bambadanci da ayoyi su gankamta, wata ran da hadisai abin da sun karki na ga mallamai suna saurare. Wata ran hadda turanci, wata ran da ni ka dai zan abu baraƙish. Wahilati, sannan da dubara irin ta kasirun, ka san ko li amrin ma jadda kasirun anfahu wance na zabba'u wanda ya shirya mata da dasisa da mi da mi, sai da ya kai gare ta har ta kanta ce malil jamali mashuha wa ida ajandalan ya hamilna am hadida. Sai da ya kace hanci ne yayi mi yayi, amma ƙarshe sai da ya samu mi nasara akan ta ce biya dila biya da amri. Ka zan da dubara wada ha'i da irin makirci wayo na amrin Amr ibn al-As lahiyatul arab. Wa lutfi sha'abi, da taushin hali na al-imam sha'abi. Wa hatimala da juri al-ahnaf, al-imam al-ahnaf. Wa fitnati da wayo na iyas, duk kisoshin sun gabata cikin wasu mukamomi. Wa majanati da bananci na abinuwas, har da bananci wata ran in sun haka abu sai ga kuma tozarta su zakai, amma sai su mai da abin wasa.
An kuri gare suna da rubaru. Wada ma'i da kwaɗan ashabu, ash'aba. Wanda aka ce ma ashabu. Ko motsi kai azai bashi na zakai hannu zai tarwa. Balle ka je hannu aljihu ka ta ga ɗauko goro. Ko riƙa ko aiki na abin hannunka, haɗo ko sai to tare. Wa aribati, sannan da gittattan magana su kulbaki ta Abul Aina'i, Abul Aina'i. Wa khalub, sannan ka zambata, wato ka yi yaudara bai sauge da ƙero allisani harshen ka samu kirari. Mutum ba sai yana da wasu halaye masu kyau ba, ka ƙirƙire su ka azamai ka yaɓa mai, in ya ji kirari ba ka shakai. Wa khada, ka yi yaudara bi sihiri da kwarcin albayani fasaha. Wartadi, kuma ka yi lullubi, ka je wai kenan asuka kasuwa fa qabla aljalabi, gahin ka ja kayanka ka tayi. In ka ji akwai lalura misali, to ka dan zo ka yi supervision, ka dan supervision, ka zo ka dan zazzagaya, an ce akwai buki gidan ga wai kaka lalura, ka samu dan wani nan ka tattauna kafin su hayata waye ka dira. Don kai zan irin bukin kuna na maroka na zuwa za ka kai ta wahala ran nan, ga wasu masu matsi can nesa. Don haka ko kasuwa za ka shiga, ka zo ka fara tattaye al'amura, sai ka taya ka shiga wanga shago, ka shiga wanga shago, sannan a ce maka to shago kaza, kila shago Alhaji Ibrahim a cire ya hina siwa, to sannan ka faɗa. Amma ka taya can ka faɗa wani wuri da zuwa ƙarshen da ana zama da ninki, eh to ka zagaya ko ina. To shine qabla jalabi. Ko kuma yanzu ka zo kasuwan nan ka jiya, shin kaka kasuwa take kan hanka ja dabba ka ko kayayyakin haka kai can kasuwa, kana zuwa wallahi sai ai mana mota. Kasuwa ɗaya ta babba amma girman banza na gari da ba wani ci ta kai ba, ko irin abin da ka tallaba bai ta can. To shi an ma'ana wamtari, sannan ka ɗan shashahi abbar a hantsa fa qabla al-halabi, gaban kayan ka twatsa, ka ɗan fara ɗan kirari, ka ɗan abin kana ɗan bi ne kai shiru shiru, dan nan ka gani kila ma wata ran za ka ga ba su fara ma kirari sai sun kaba wani, sannan sai to kaga ya laƙe ma, ya san bai za ka yi dole. To shine ko masu twatsan nono ai za ka ga sai sun fara jan taɓa nonon, ana taɓawa, ana mai nono yana kawowa. To haka nan shi ma ka ɗan lallasai a hankali a hankali kirari, sannan ka koɗa shi. Wasa ilin rukubana, sannan ka tambayi matahiya, wato matahiya qabla al-muntaja'i, wato gabanin tahiya kiyo. Eh, ka tambayi mutanen da ka zuwa gari kaza, akwai wanda ya tayi bidana zina sai ya tayi Zamfara. To da ya tayi riƙe ba ramin me ya dawo. Bai tambaya ba, ina ga zuwa, ina ganin wasu na bin hanya. Eh, wasu Lagos na suka taya su ina, amma ga tayi ba ka zuwa Zamfara bida. Eh, cirani. Eh, ga ba zuwa can. Gara ma ka tsaya Sokoto ai. Wallahi da girma ya tayi amma ƙarami ya dawo. To wasa ilin rukubana, ka tambayi qablal muntaja'i, shi wannan ra'ayil ayni na san shi, na gan shi. Don shi. Wadan mis, sannan ka kakkaɓe fa lijan bika domin sashen ka qablal mudqaja'i, gabanin kwanci. Kakka zo ɗaya cikin ɗaki wai ka ga shin hida ɗaya ka hormata. A ka ɗan kakkaɓe ka yi komi, don yana yiwa kilo ne ya mai kayan kai. Maciji na nan ko nama ko wani abu. Don haka haka za ka yi. Ko waɗannan al'amura ka bi su a hankali, ka yi bincike ka hanka faɗa musu. Washhaz, ka ɗaɗa basira taka basirarka lil iyafati domin bokanci. Ka san yadda za a yi, ka san ta ya za ka yi, kakka ta yin wajen abu yabo ka kwafsa. Wa an im, ka kyauta ka ni'imtar da nazaraka, ka ciyar da dibinka lil qiyafati domin kafanci. Wato ilimi na wanda yake kahin ka ce wani dan wani na ka jingina, to ka samu ka kyautata dibi. Saboda kada ka jingina mutum wajen yabo ne ka jingina shi kila ga harkar da ba tashi ba. Zai yawa wasu ganin babban mallami sai ka san Allah shi taimake ka honorable. Ha kaga ya faɗi. A ce mallami honorable. Amma da Allah shi ma sarkin mallamai. Ko Allah shi ƙara ma lahiya, Allah shi ƙara ga hokka, shi ƙara mi. To kaga an kirari daidai kai. Don hakan ga zai yawa za ka ganin su waɗanda ba su iya bambaɗancin ba ko yana su kai. Ciyaman ko? A ce ma ciyaman. Hadi mallami an ce mai ciyaman, kaga ka ciwo zai ji ba daɗi zai ji ba. Shi ko in ka dibi ciyaman ka ce mai Allah ji kan mallam, shi kuma ciwo zai ji. Haka sai ka diba lil qiyafa. Fa inna man sadaqa tawassumuhu, duk wanda lura ta gasganta, to dala tabassumuhu, lalle horin ciki ne, wallahi horin murmushi ne na yawa. In dai kana aje hankali to kana yawan samu, sai haka inda ka tai an miƙa ma. Wa man akhada at firasatu, duk wanda lura ta da hasashe ne ya kuskure, to shi ko farisatu, lalle naman ka hada ta abda tana jinkiri, farauta ta wato za ta yi jinkiri, ba zai samu farauta ba. Wa kun, ya ce kuma ka kasance ya bunai ya kai dan ƙaramin ɗana khafifal kalli, mai sauƙin nauyi. Kakka zamanto ka zama mutu abin ga ka zama aza mutum nauyi ƙwarai sakilal akalli, kakka zan haka nan. Qalilar dalli, mai karamcin kuma girman kai. Raghiban, sannan ka zama mai kyama anil alli daga shan biko, in mutum ya baka.
Kakka dawo. Ka ɗaya wuce kakka abin ga sai dai in kun haɗo ta lalura. To wani in bai iya ba za ka ga ya mamaya ta hanawa. Duk group ɗin da ya biyo ka zai biyo ka ɗan koyo na. Sai ya ja ma waɗannan. Ƙani'an kuma ka zan kana wadatuwa bi ɗalle da ya yi min alwabli daga mamago. Dun babban mutum ya ɗauko abin da bai da yawa ya baka kai hankuri. Yana yiwa ba a yi daidai ya hito da kuɗi na ba. In kan matsayi kan matsayi. To ko yana iya ƙyace ka duk inda ya gama ka bi ima alheri. Ka sai makan ka damuwa cikin rayuwa. Wa azim kuma ka girmar da waqa'a abku alhaqiri walaqantacce. Abu in an ka baka shi dan citu. Kana ganin ko naira biyar ka ba su Allah shi ƙara masa saura albarka Allah shi ma ka ba gode su kai. Nan shi in ma ka ba su da yawa ɗin kan kaɗi kan wa da ɗan kaɗan da ba yawa duk ɗaya gare su. Don gaba yayi. Washkur ka yi godiya alal naqiri ko da bisa ga abin digon nan na saman dabino. Salasun fin nawati musammayatu fa tatmirun li fafatu hal haqiru wa ma fi shiqqiha yud'a fatilan wa nuqratu dhahriha fa hiya an-naqiru. Wala taqannat kakka ɗebe tsammani inda radidun an mai shekawa. Ko ya ce ma ai hankuri bi shi gajiya zai iya baka. Don hankurin gajiya zai da ba sai. Sai ya ga shin dai bari yanke ma dai harshen ga haka na ya huta. To rushin naka ganin su ka shi ya koya masa ya ce la taqanat. Kakka ɗebe tsammani inda raddi gun mai sheka. Wala tastab'id kuma kakka nisanci rashha wato yayyahi na asaldi wato abu mai santsi fataraka saldan maruwaci. Kakka jin bai baka duk wanda yayyayi bi shi han mota. Ka nace kana ce komi zama ne bakhili. To haka ya tsamma kakka nisa ka gari wai ba za ka samu ba. A'a la'alla za a samu bakhili yayi mi. Kila ya ji yabo ko. Wala ta as kakka ɗebe tsammani min ruhillahi daga jan Allah. Innahu la ya'asu min ruhillahi illa alqawmul kafirun. Babu mai ɗebe tsammani daga jankan Allah sai waɗanda aka hirai. Babu mai ɗebe tsammani in yayi bambaɗanci sai butulu. Sai wanda bai san abin ga makudi abin ga ba alkudiya ba. Wa iza khuyyirta sannan ɗana ina duk alamun mutuwa na kana jin littafi karewa zai yi fa wanga wasiji da aka yi. Wa iza khuyyirta in an ka baka zaɓi bayna zarratin tsakanin zarra manqudatin hannun tatta. An ga ce ma to ga naira 100 ko 500 yanzu dai ba hito da kuɗi wallahi amma dai ka bari ka same ni shago sai in baka in kuma kana iya hankuri ga 500 yanzu ka riƙe ko ga naira 100 ya ce da ai ma haka waduratin da lu'ulu anya mau'udatin wadda an kai alƙawarinta ka samu shago ko ka samu makaranta famil ya ce karkata ilan naqadi ga abin da ka gani nan ga an sha abin da a hannu. Wa faddil ka fifita al yawma yau wallahi alal gadi akan gobe a baka yanzu yana yiwuwa da can ana iya ma in babban ɗan kasuwa na kile wuce airport ma jira ne akai ka zo shago kai ta jira ya mance da kai to saboda zai ba kuɗi zai tsaya zai wuce shago ya fasa zuwa jalla lura tai. Fa inna lit-ta'khiri afatin fa inna afatin Ayuba sun tabbata lit-ta'khiri cikin jinkiri. Sannan badawat walil azaimi badawatin kaga mamaya abubuwan da ke gurbi su koma tahuwa su maye to sun tabbata ga kuduri mai ƙarfi. Zai yawa mutum ka yi ma niyyar ma wani babban abu yanzu to gobe baka ma sani ba cikin rai ne sai kuma ya dan rage. In aka koma kwana biyu sai wani abu ya mai a dan rage. Har awaye gari miliyan tana iya koma 10,000 saboda yau da gobe ta hiya kwanuka ta yadda badawat mai wa wani abu kai. Walil idati mu'aqibatun abubuwan da ke bayanta to sun tabbata walil idati ga alƙawla. Ana iya alƙawali kai da ka taho kana nan tsaye din ga ma alƙawalin 10,000 gobe sai wani ya faɗo amma cikin rai ne ya ce 10 kuma shi ma da irin buƙata irin taka kila ya cinka ka Allah ya saka tare mai shi kai ka tare mai wancan ba kai sauri kai magana ka taya ka ba to shikenan sai su koma biyar ku biyu in na uku ya faɗo uku uku kaga ma ɗaya ta koma cikin kayan ne. To shine amma anat walil idati mu'aqibatin duk adafi na ga fa inna afatin badawatin mu'aqibatin duk suna innana labarin ta litta akhiri lil azaimi lil idati wa bainaha wa bainan najazi aqabatun tudani sun tabbata tsakanin alƙawali da zartassuwa. Don hakan ga wa ayyu aqabat ba ko ni da tudu ba a sa kwanuka balantana watanni balantana shekaru. Wa alaika na riƙa sheka bi sabri ka yi hankuri na ulil azmi wato ma'abuta ƙarhin wato himma. Fasbir kama sabar ulul azmi na rusul ka zan mutum mai himma. Wa rifqi sannan wada taushi na zawil Hazmi ma'abuta tamantaka waɗanda adda ɗamara sun sa ɗamara suna abin abuwa a hankali. Ne kaga ƴan kokowa sai kaga an yi minti 10 kowa ya dole bai gaggawa sharɓa ƙafa ba.
Amma wanda ya zaburo yana jin ƙarfi ganin idan ka yi sama da shi an zube. Amma mai bi a hankali fa. Ka gane shi ya an kai bai sharɓu wancan ba. Ya ga mai ɗan ƙaramin jiki ya cire ƙato ya buge. To amma an kai abubuwa a hankali sai haka ka samu. Wajanib kuma ka nisanci khurqa hushin almushtaqi wanda ya husata. In ka taho ka ga mutum ga alamu yana cikin hushi, ka yi niyya ka canza mabara inda zaka bara koma inda wani. Wa takhallaqa ɗabi'antu bil khuluqi da ɗabi'u as-sab'i masu taushi. Wa qayyid ka da bai ci addirham wa dirhamin da ka samu bin rabbi da kulli. Ka daure shi ka sa aljihu, ka bar riƙe shi ga hannu, don wannan ganin ka samu ya hana ma. Wa shub ka garwayar da albazla bai wakka bidabdi da tsarewa, ka bi a hankali kuma ko canji zaka bai. Wala taj'al yadaka kada ka sanya hannunka magalulatan abin wa takko bajal hukumcewa ila unuqika zuwa ga wuyanka. Wala tabsutha kuma kada ka shinhide shi kullal basti bayan da shinhida ba. Ka sake shi gaba ɗaya ka sake. Wa matana babika baladun kuma da gari ya yi tumbe gare ka, kaga kai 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 bai amshe ka ba. Auna baka fihi kamadun ko bakin ciki da wahala sun mai ma ciki nai. To fa butta ka kaci amalaka gurin ka min hore gare tunda ba shi ɗaya gari ba mana. Amma kai ta zama, kai ta zama. Wasarah sannan ka saki jamalaka raƙumin ka anhu daga barin garin nan ka yi kiyo ka koma gaba. Fa khairul biladi mahi alherin gari ruwa kan gare ka ma jamalaka wanda ya ƙawata ka inda ka zo ka samu. Wala tastasqilanna rihlata kakka ji nauyin tahiya. Ka dai tahi. Wala takrahanna nuqulata kakka kyamaci cirata. Fa inna alama shari'atina mu dai mallaman shari'an mu. Yana magana shari'ar ta bambadawa. Mallaman su ka suna ulama a'la. Wa ashiyakha kuma lalle shaykhunai na ashiratina zuman mu. Ajma'u sun yi ijma'i suna ijma'i fa ittifaqi da komai suna. Ajma'u sun yi ijma'i ala anna al-harakata baraka lalle dai motsawa da ka gani wallahi akwai albarka cikin ta. Sun gano haka. Waddarawa ta kuma nishadi da ka gani subtaja alama ta biyan buƙata. Don haka wazarau sun aibanta alaman za'amak bisa ga wanda ya rai annal gurbata wai bakunci kurbatun bakin ciki na. Sun ka ce kuma lalle yana da aibi. Wannan fatawa ba laysa alaiha al'amal. An yi raddinta. Wan nuqulata cirata kuma wai musulatun aibita uqubata. Haka yadda ka tai ko ina. To an aibanta wannan kauli bai da kyau ba a fatawa da shi. Wa qalu sun ce hiya ta illatu wannan lallashi ɗaya dubaru ɗaya na manikta na wanda ya wadatu bin razilati da kaskanci da kaji wannan kai Allah abin ga miyan wani ya wace kaza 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 ya yadda ya zauna yana bara ba irin nasu ba ko nan ka ga mutum ya ce bai iya tabukawa bai iya mi bai mi ya yadda dai Allah shi ba ku mu samu amma ɗakan su ya motsa. Waradiya sannan ya gamsu bil hashafi wato da kankamo wasu ilkilati da mummunan au da biyun da bai da kyawu ya yadda da jabu. Wa iza azma'ta amma in kai kuduri mai ƙarfi alal iktirabi bisa ga bakunci wa a'adarta kuma kai tattalin al asasan da wal jaraba da wato burga mai lahu domin nai to fa takhayyar ka zabi ar-rafiq aboki al mus'ida wato wanda mataimaki. Kakka yadda ka yi tahiya wai sai za ka tafiya can cikin mota za ka samu aboki. Yana yiwa akwai inda yake son a kai ɗaya ya miƙa ka ya sai shi ka dan nan ka bi abokin tahiya kayan a tayi amma ba aboki cikin mota. Min qabli an tus'ida gabanin ka taka ka hita zuwa tahiya to za ka bi aboki. Fa innal jara lalle haƙiƙa makwabci aka fara zuwa ga area a yi bincike dawa dawa a cikin ta qabla da gabanin sayan gida. Amma sai ka sayi gida wani lokaci ga wuri ka kai wurin nan ka zauna ko da aka shekara guda haka shi ya bata da kyawu. Bayan wuri kaza kaza akai wuri kaza samari ka kaza wuri kaza sai ka dawo to ba haka nan. Fa innal jara qabla dari. Makwabci aka fara bincika gabanin gida war rafiqa sannan abokan tahiya aka fara tahiya a samu qabla dariki gabanin bin hanya ne kaka fada dai saman hanya. Ce khuzha ilayka wasiyatan lam yusiha qabli ahad garra'aha wiyatan khula satil ma'ani wazzubat نقهتها تنقيها من مهب النصيحة واجتهد فعمل بما مثلته عمل اللبيب أخي الرشد حتى يقول الناس هذا الشبل من ذاك الأسد. Yace khuzha ka riƙe ta wannan wasiyatan tana wata wasiya daga gare ni ilaika zuwa gare ka. Kuma wallahi ahadun wani mutum guda lam yusiha bai yi wasici da irin ta kabuli gabani na. Kaji a dana garra'a wasici na wadda akhara fes hawiyatan wadda ta tara khulasatil ma'ani farantacin ma'anoni wa zubad kuma da kunha abuta mai kyawu an tace komi. Naqatuha na tace maka ita na rairaye ta tanqiha Irin tsarkakewa da tacewa man mahaba wanda yake ya tankaɗe, ya raira, ya tsintsintar da an nasiha ta nasiha wacce ta da ya ƙoƙari. Sai da ni diba abin da naka so kai na so gare ka, kuma yadda na kai na ni nace kai fa amal kai aiki bi ma masaltu ga abin da na misalta shi gare ka, amalan labibi irin aikin mai hankali, akhir rashad dan uwan shari'a, hatta ya kula nasu sai mutane sun kama ce haza shiblu, kun ga dan kuikuyun ce ni min zakal asad daga wancan zaki an kai hoshi kai daga nan wanga Abu Zaidin na ni kai min haka. Sun maƙala sannan ya ce ya bunai ya kai ɗana ƙar ausaitu haƙiƙa na yi wasici kuma wallahi wasu taƙasaitu na kai matuƙa na zurhawa fa in niƙta daita in kai koyi da wannan.